Me ya kawo ka?
An san magani.
Ka samu magani?
Ban ansa ba kuma ban samu ba. To sun kai in yi hankuri ba magani, in bari har gobe. Abin da naka kira da shi, malaman mu su ji tsoron Allah su kawo magani su ba mu samu lahiyar jikinmu.
Ka ɗauki tsawon wani lokaci kana ansan wannan magani?
Na kai tsawon shekara 30 ina ansan magani.
Ka taɓa tahowa aka ce maka babu magani?
In ba yau ba kan ban taɓa tahowa ba.
Eh, me suka ce to game da bada magani? An baku koko me?
Ba a ba mu ba fa.
Me yasa?
Sun ce babu.
Babu me?
Ba magani. Sun ce ko kala guda, ce ko kala guda ta a bani, aka ce a'a, sai dai na tina an so bayan ɗin nan na kai an bani takarda an kawo.
Ke ɗauki tsawon wani lokaci kina tahowa nan an san magani?
Gaskiya mun yi tsawon shekara guda.
Ke taɓa tahowa aka ce miki babu magani?
A'a, ni da ban taɓa tahowa aka ce min babu gaskiya. Gaskiya in taho na saba tahowa ma ban samu ba ni ta ce da Allah a taimaka mini da tsohuwa ta, sannan taho ma da ita. Na lalubo da na taho da ita sun gabata da ƙarfi sosai. Sai suka ɗauka sun ka bani.
Yanzu da aka ce miki babu magani, kamar ya kika je garinki?
Wallahi ban ji daɗi ba saboda tsohuwar ta wallahi masassara ta ɗan buga mata shekaran jiya.
Yanzu me aka ce muku nan ciki da kuka shiga?
Abin da aka ce mana yanzu, 'yan Birnin Kebbi su yi ainihin hankuri su wuce har gobe, mu kuma da an nesa mu tsaya mu jira zuwa anjima. To yanzu aka ce mana kuma ainihin maganin ya ƙare.
To yanzu da aka ce muku wannan magani da ake basuwa ya ƙare, ya kuka ji?
A gaskiya mun ji ba daɗi wallahi. Tunda mu ainihin muna nesa ne. Kuma yanzu abin da ma zai kai mu gida mu je mu dawo wata lalura ce babba.
Wasu marasa lafiya kenan da ke karɓar maganin ciwon farfaɗiya, fitsarin kwance da kuma ciwon damuwa a asibitin Turai Yar'adua da ke garin Zauro a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, inda suke ta kokawa akan rashin samun magani wanda a cewar su sun yi shekaru masu yawa gwamnati na ba su maganin kyauta. Tun lokacin gwamnatin Sa'idu Nasamu Ɗakin Gari da kuma gwamnatin Sanato Abubakar Atiku Bagudu, har yanzu da gwamna Dr. Nasir Idris ke ware maƙudan kuɗaɗe, duk da cewa majiyar IMS Online TV ta binciko cewa gwamna Dr. Nasir Idris ya bayar da kuɗin aikin naira miliyan 90 ga kwamishinan ayyuka na musamman, wato Honorable Zayyanu Umar Aleru, domin a ci gaba da gudanar da aikin ba da magani ga marasa galihu wanda akasarinsu talakawa ne masu ƙaramin ƙarfi.
Kuma wala sun samu
Some they come from Niger Republic. Suna saboda yan uwan da suke da they are benefiting. And a lot of people da kake gani wa'anda da you see them amma yanzu kaga sun koma mutane.
Wallahi.
This kind of program a ce ana wasa da shi.
Allah kai duk ka sa abin da kenan. To ina ka fito is this time fa samu Allah.
That is it.
Can da lahiya lau ake.
That is it. Lafiya lau.
Lahiya lau ake for how many years?
So nawa Atiku yake zuwa wurin nan? So akwai lokacin da yake zuwa bai ma shiga. Sai ya hita ya kira baba ya ce ya shigo ya hita. So nawa ya zo wurin nan, he was greeting with patients ma. A wurin nan ya zo yana gate gate, ƙofa ƙofa, office yana ga wannan aikin nan. Bari in gaya ma wani abu. Patient ɗin nan babu drug ɗin da suke da ya kamata a yi takatsantsan irin kamar psychiatric antipsychotic ɗin da suke ba. Yanzu sai patient ya zo ka gane shi wanda you are supposed to see him in the next 2 weeks, ya kamata a ce ka ƙara ganin shi, amma a ce babu contact da likita sai bayan 2 months. Yau kowane local government an kashe aikin su, duk an mace su, sai 2 2 months za su dinga.
Wani daga cikin likitocin da ke aikin kula da marasa lafiyar kenan da ya nemi da mu sakaye sunan shi. Likitan ya bayyana irin yadda aikin ke samun koma baya bayan miƙa ragamar aikin ga ma'aikatar ayyuka na musamman. Tun lokacin da Honorable Zayyanu Umar Aleru ya karɓi jagorancin wannan aiki muke ta samun ƙalubale, musamman kuɗin da muka nema na ƙarin alawus ɗinmu da ba a ba mu ba, in ji shi. Haka kuma ƙara cakuɗa aikin haɗa ƙananan hukumomi da yawa wanda shi ke haifar da cunkoso. Adadin marasa lafiyar da muke kula da su ya kai mutum 27,540. Sai dai a lokacin baya muna ganawa da marasa lafiyar ne a duk ƙarshen wata, akasin yanzu da ake haɗa watanni 2 ba tare da an gudanar da aikin ba. Wanda hakan yana dagula muna aiki sai ya zama koma baya ci gaban mai ginar rijiya. La'akari da cewa magungunan suna da ƙarfi sosai kuma akwai buƙatar marasa lafiyar su dinga ganawa da likitoci akai-akai, in ji shi. Inda ya ce mafi yawan su talakawa ne waɗanda sun halaka tarin dukiyoyinsu wurin neman lafiya. Sai gashi suna samun sauƙi ta wannan shirin na ba su magani kyauta da gwamna Dr. Nasir Idris yake yi. To amma sai dai likitan ya nuna ɓacin ran shi ganin yadda masu kula da aikin ke ƙoƙarin durƙusar da shi. Tun a baya-bayan nan dai gwamna Dr. Nasir Idris ya mayar da hankali sosai wurin ganin aikin ba da maganin bai samu tsaiko ba.
Amma sai dai yanzu a iya cewa aikin ya samu tangarɗa, la'akari da ɗimbin marasa lafiya da suka fito wurare daban-daban a faɗin jihar Kebbi. Amma wasu daga cikinsu sun koka saboda rashin samun maganin. A gefe guda kuma, kafin miƙawa ma'aikatar ayyuka na musamman wannan aiki, hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi ita ce ta fara gudanar da aikin bayar da magunguna a asibitin ta Zauro. A cewar wasu daga cikin marasa lafiyar da suka halarci asibitin ta Zauro, sun bayyana cewa hukumar zakka ta fi samar da ingantaccen tsari wurin sauri na magance matsalar su, saɓanin yanzu da ake samun cikas daga ma'aikatar ayyukan na musamman. A halin yanzu dai marasa lafiyar na ci gaba da yin kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin magani. Suna buƙatar a tabbatar da cewa magungunan da aka ware suna isa ga waɗanda suka dace, musamman ga marasa lafiya da ke cikin mawuyacin hali. Gwamnati ya kamata ta tabbatar da cewa magungunan da aka ware suna isa ga kowa da kowa, musamman ga marasa lafiyan waɗanda akasarinsu talakawa ne masu ƙaramin ƙarfi. Na buƙatar magani saboda bamu da wata hanya sai ta gwamnati. Ko da yake mun shafe shekaru muna samun magani kyauta, amma yanzu mun ga kamar ba a damu da mu ba, in ji wani mai karɓar magani a asibitin. Yanzu me aka ce muku nan ciki da kuka shiga?
Abin da aka ce mana yanzu, 'yan Birnin Kebbi su yi ainihin hankuri su wuce har gobe, mu kuma da an nesa mu tsaya mu jira zuwa anjima. To yanzu aka ce mana kuma ainihin maganin ya ƙare, amma mu zo mu tambayi shugabanni, in sun ba mu dama mu tsaya a buɗa mana fayil, mu zo a buɗa mana fayil. In kuma sun ce mu wuce har gobe, sai mu wuce har gobe mu je mu dawo.
To yanzu da aka ce muku wannan magani da ake basuwa ya ƙare, ya kuka ji?
A gaskiya mun ji ba daɗi wallahi. Inda mu ainihin muna nesa ne, kuma yanzu abin da ma zai kai mu gida mu je mu dawo wata lalura ce babba. Amma tun da ya kasance haka, dole za mu yi ainihin umarni da ainihin umarnin shugabanni da sun ce mu aikatar, dole haka ne za mu yi.
Yawwa. Ya sunanki?
Ni suna na Hauwa, amma mama ta naka an samu.
To yanzu ga shi mun gane ku kun shigo wannan asibiti. Me masu bada magani suka ce muku?
Yanzu ba su bada magani, na kawo na ce a bani, aka ce suna tina an su fayil, kuma kuna an su fayil na kama masu bani takarda, sun bani takarda, sai na kuma sai gobe in sake dawowa.
Game da bada magani, an baku koko me?
Ba a ba mu ba fa.
Me yasa?
Sun ce babu.
Babu me?
Ba magani, sun ce ko kala guda, ce ko kala guda ta a bani, aka ce a'a, sai dai na tina an so fayil ɗin nan na kai an bani takarda an kawo.
Ke ɗauki tsawon wani lokaci kina tuwa nan an san magani?
Gaskiya mun yi tsawon shekara guda.
Ke taɓa tahowa aka ce miki babu magani?
A'a, ni da ban taɓa tahowa aka ce min babu gaskiya. Gaskiya in taho na saba tahowa ma ban samu fayil ba, ni ce da Allah a taimaka mini da tsohuwa ta, sannan na taho ma da ita. Na lalubo da na taho da ita sun gabata da ƙarfi sosai. Sai suka ɗauka sun ka bani.
Yanzu da aka ce miki babu magani, kamar ya kika je garinki?
Wallahi ban ji daɗi ba, saboda tsohuwar ta wallahi masassara ta ɗan buga mata shekaran jiya.
To wani kira zaki gare su?
To ni yanzu wallahi lallaɓa su zan yi, in ni koma in ni samu fayil ɗin nan takarda an kuma in lallaɓe su, suna da duwar ba su bani su taimaka min in je da shi gida har gobe in sake dawowa.
Ina Muhammadu Ramzan.
Me ya kawo ka?
An san magani.
Ka samu magani?
Ban ansa ba kuma ban samu ba.
To me ma'aikatan wannan ma'aikata na wannan asibiti me suka gaya maka?
Can sun kai in yi hankuri ba magani, in bari har gobe. Abin da naka kira da shi, malaman mu su ji tsoron Allah su kawo magani su ba mu samu lahiyar jikin mu.
Ka ɗauki tsawon wani lokaci kana ansan wannan magani?
Na kai tsawon shekara 30 ina ansan magani.
Ka taɓa tahowa aka ce maka babu magani?
In ba yau ba kan ban taɓa tahowa ba. Ban ka ce babu shi.
To Maimuna, gashi mun ga kin to asibitin Hajiya Turai. An baki magani?
Cewa sun kai wai sai ko gobe sun ka ce.
Ke taɓa tahowa an san magani ko wannan ne karo na farko? Da aka ce miki babu magani, kaman ya kika ji garanki?
Ban ji daɗi ba, ina cikin yanayin ciwo.
To wani kira zaki gare su? Su mahukunta da ke bada magani, wani kira zaki gare su?
Ban san wani zan yi ba ni kam, tunda ba ni da wayar da naka kira su.
Duk da cewa gwamnati ta bayyana kuɗaɗen da aka ware domin wannan aiki, marasa lafiyar na fatan cewa za a yi amfani da kuɗaɗen da kyau tare da tabbatar da cewa marasa lafiyar da suka fi buƙatar taimako za su samu maganin da suka dace ba tare da wani tsaiko ba. To ko me ya kawo tsaiko na samun wannan akasi na rashin isasshun magunguna duk da maƙudan kuɗaɗen da gwamna Dr. Nasir Idris ya keɓe naira miliyan 90 domin gudanar da aikin? Wannan ce tambayar da na jefawa kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Honorable Zayyanu Umar Aleru. Sai dai kamin kammala wannan rahoto ba mu samu amsar wannan tambayar ba. Da ya halarci asibitin bada magani ta Hajiya Turai Ado da ke garin Zauro, Sakataren ma'aikatar ayyuka na musamman Salihu Alkasim Gunabi ya yi tsokaci tare da kuma cewa.
Sunana Salihu Alkasim Gunabi, Permanent Secretary, Ministry of Special Duties and Intergovernmental Affairs.
To, ranka daɗe, ga ka a wannan asibiti ta Hajiya Turai da ke garin Zauro, inda kuke ba da wannan magani ga marasa lafiya. Ya yanayin aikin yake?
To, alhamdulillah ala kulli halin, kai kan kace duki ka ga yadda yanayin aiki ke tafiya. Yanzu muna kusan ƙarfe 2, kuma kana gani yanzu ma wasu motoci na wasu local government ke isowa yanzu. Sannan likitoci da muke da likita bakwai, kowa is busy attending his patient kamar yadda muka zagaya ka gani. Sannan kuma pharmacy unit kaga ga suna har yanzu suna ta busy bayar da magani. Layin nan ma na pharmacy ne, na baya gari ne na pharmacy masu karɓar magani, ɗakin karɓar magani.
A daidai lokacin da kuka fara aiki an samu tangarɗa inda wasu daga cikin marasa lafiya ke korafi cewa ba su samu magani ba. Me ya kawo wannan?
Wannan su kuma ka san halayya ta ɗan adam. In ya zo, maimakon ya kwantar da hankalin shi ya bi doka, lokacin da aka gama tantance shi aka tura shi wurin magani ya je karɓi magani, sai ga shi ya kasa. Ya amma da duk da haka, alhamdulillah, matsayin na patient na damar ya faɗi nashi ra'ayi. Amma dai tabbas kowa ya zo wurin nan, har da bakon sabbin case, kowa sai mun ba shi magani.
A lokacin da kuke gudanar da wannan aiki kun yi maganan cewa za ku inganta tsaro musamman a ƙofar shigowa wannan asibiti, domin ana samun ƙorafe-ƙorafe marasa lafiya na fita ba tare da an ba su izinin fita ko an sallame su ba. Kuma sai gashi daga bisani an ga cewa jami'an tsaron da kuka ce kun kawo ba su nan. Me ya kawo wannan?
To, mun ji daɗin wannan. Abin da ya kawo ɗan cikas ga wannan al'amari, da mu yi tunanin ko mu yi liaising da hukumar civil defense za su riƙa kawo mana jami'an sai su mana bakin gate. Sai muka fahimci al'amari na irin mutanenmu, patient namu masu irin wannan lalura ta musamman, mafi kyau babu abin da ya fi dacewa kai. Akwai lokacin da ma muka yi tunanin ko mu yi musu uniform, so duk inda aka gansu an san patient ɗin mu na. Sai muka fahimci ai wani mara lafiya ya ga dama ya mai su ya yage su, wani kuma zai iya jefar da shi bisa hanya. So kaga wannan duk da kenan buƙata kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sai muka ga the best way shine yan uwa su jagorori na local government masu zowa kan an san mutum nawa aka zo da shi. Wayannan chairmomi na local government su taho da mataimaka ko za su taimaka musu. In sun taso mota duk ta ɗauko an san mutum nawa ta ɗauko, ga kuma guides nasu ko mutum nawa da an to cikin ƙuna su ga likitan da zai ba su magani ya attending ɗinsu in group.
Wata ziyara da kwamishina na ma'aikatar ayyuka na musamman ya kawo a wannan wuri ya alƙawlanta cewa za a samar da runhuwa ta musamman domin a samu sauƙin rana da kuma zahin da ake fama da shi ga su marasa lafiya. Me ya kawo tsaiko har yanzu ba a yi wannan abin ba?
Tabbas wannan magana gaskiya ce. Mun ce insha Allah cikin innovation da za mu riƙa kawo da kyautata aiki, za mu yi ƙoƙari nan gaba mu samar da ko hall ko rumfa ko canopy, don wani lokaci zai kila lokacin tsakiyar rana ce, ko kuma wani lokacin kila lokacin tsananin sanyi ne, ko kuma lokacin ruwan sama. To ka ga maimakon marasa lafiya da patients ɗinsu kanci suna sintiri kamar da kake gani haka, in ga wannan katon hall zai taimaka sai ga duk sun zauna nan cikin hall, komi tsananin sanyi ko komi tsananin ruwa ko kuma la'alla ko da kaifin rana ne, suna da za su zauna cikin natsuwa a yi aikin na a gaba. So muna na akan kanmu na zuwa gaba za mu inganta wannan abu, amma ka sani akan bi abubuwan daki daki. So muna na akan wannan.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman miya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan. IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.